Abin da kuka ce wanda da mazinaci da mai fyaɗe, wato laifinsu in an kalle shi ma ba wani laifi ba ne akan waɗanda suke sa wannan bidiyo su ɗauki hoto. Maganar da kai ta cewa mai ɗaukan hoto girman laifinsa ya fi na mazinaci, to da Allah ina son ko a social media kai ma ka amsa mun gayyatar da a yanzu ni ma na amsa maka. Zan zo har majalisin ka in ritsa ka. Dole sai kai wa mutane bayani, ka fito da maganganu na malamai, ko kuma in ce ka fito da dalilai daga Qur'ani, ka fito da dalilai daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka fito da dalilai daga maganganun magabata na ƙwarai akan maganar da ka faɗa, don dole sai ka ƙara wannan. Sau akwai wani wanda kamar na ga shi ma yana ganin kamar ko shi malami ne, wani wanda ake kiransa Isa, in sunansa haka yake kenan, Isa As-Salafi Garo. A kansa nake so na yi magana dangane da abin da ya faɗa akan abin da ya shafi ɗaukan hoto. To ko shakka babu, kafin da je kan Isa As-Salafi Garo, manyan malamanmu da kuka dinga ƙoƙari kuna kawo littattafai da maganganu na ilimi da kuma na hankali kan abin da ya shafi hoto. To duk wanda gaskiya, duk mutumin da gaskiya yake nema, ba cin mutunci yake so yayi ba, maganganun da malamai suka yi kan hoto, in kuma mutum ya je ya karanta littattafai da suka yi aka yi rubuce-rubuce kan abin da ya shafi ɗaukan hoto da halaccinsa ko akasin haka, dukkanin mutumin da in ya karatunsa ya kai ya karanta littafi, to lallai ya san me malamai suka ce a kai. Haka duk wanda karatunsa bai kai ya karanta littafi ba, yana sauraron social media, yana sauraron malamai, ya ji abin da malamai suka faɗa kan abin da ya shafi halaccin hoto ko haramcinsa. Saboda haka komai ya bayyana, ya fito fili. Kamar yadda dama ni na faɗa tun a farko, kuma yanzu ma zan maimaita, da yawa kaso 80 ko 90 cikin ɗarin waɗanda suka yi magana kan magana hoton nan, wallahi cin mutunci ya kawo su. Ba su zo yin magana saboda a fahimce su akan magana hoto ba, domin magana hoto tsohuwar magana ce, magana ce wadda take ko wanda baya zuwa makaranta ya san me malamai suka sha faɗa kan abin da ya shafi halaccin ɗaukan hoto ko haramcinsa. Saboda haka yanzu da aka dawo da wannan maganar, yana da kyau musamman manyan malamanmu da suke ƙoƙarin lallai sai sun fahimtar da mutane, lallai Allah saka muku da alkhairi. Amma wallahi ku sani, wallahi duka waɗanda kuka san a farko sun fito da wannan maganganun na cin mutunci, wallahi shine dama suke so su kamar wancan ya yake da suna, ku tana mun sunansa, wancan ɗan Libya ɗin can mai wanke wanken can, Husaini ko, da wancan na wannan Asalafi Garo ɗin da nake so magana akan sa, duka da sauran irin su Dutsen Tanshi da suke magana, duka dama suna da wani kulle a zuciyarsu akan waɗanda suke so su yi waranti. Saboda haka kar ku damu da abubuwan na abin da ya shafi maganar halaccin hoto ko haramcinsa. Wannan kenan. Sannan kai Asalafi Garo, na dawo kanka da kake maganar cewa mai ɗaukan hoto girman zunubin mai ɗaukan hoto, ba wai wanda ya ce hoto ko sassaƙa gunki daidai ne ba, ba wannan maganar muke yi ba. A abin da ka faɗa da shi za mu maka hukunci. Ka ce ɗaukan hoto, zunubin mai ɗaukan hoto da zai samu ya fi zunubin da mazinaci zai samu. Duk da shi ma wancan mashiriricen wanda yana Usaini ɗin can wanda yana Libya, shi ma ya faɗi maganar da shi ma kusan irin taka ce, tunda shi ma ya ce ai da wanda zai sa kyamara ya ɗauki hoto gwara mai fyaɗe, shi ma haka ya faɗa. Wanda kuma ko shakka babu da kai da shi ɗin dukan ku ko biyu, wataƙila idan ku ne kuke sa wa kanku da kanku kyamara, ko kuma akwai mutanen da suke sa muku kyamara, to kun ga abin da kuke gaya wa masu sa ɗaukan ku kenan a gurin karatuttukan ku. Wato yana da kyau in su suna da hankali su guji zuwa su ɗaura muku kyamara, domin abin da kuke nuna musu girman zunubin su gwara mazinaci da su. Wato duk narko, duka jan hankali da hadisai suka yi da ayar Qur'ani da ta ce la taqrabu zina, ba ma karkai zina ba, saboda tsabar munin zina, aya ta ce kar ka kusance ta, domin kusantar zina din ma shi kansa wani gagarumin laifi ne na musamman. Ga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka yi maganganu na tsoratarwa akan zina da sauran maganganu wanda malamai suka yi, duka kun sa kafa kun yi fatali da wannan. Amma abin da kuka ce wanda da mazinaci da mai fyaɗe, wato laifinsu in an kalle shi ma ba wani laifi ba ne akan waɗanda suke sa wannan bidiyo su ɗauki hoto. To na farko, wannan la'anar da kuke nema ku la'anci mutane, magana ta farko akan ku za ta fara aiki, domin ko ku da kanku kuna sa bidiyo ku ɗaukan ku da kanku ku hoto, ko kuma yaran da suke ɗaukan ku, ko in ce mutanen da suke zuwa suna ɗaukan ku don tallata karatuttukan ku. Saboda haka la'anar za ta fara daga kansu. Sannan kai Asalafi, tunda na ga kai kana Suleja, kai a kusa kake, ba irin wancan mai hauragiyar daga nesa ba, kai kana Suleja ne, ni kuma da nake magana a yanzu ni kuma ina cikin Abuja ne tsamo tsamo. To abin da nake so da kai, in har ka shirya zaka iya kare maganar da kai ta cewa Mai ɗaukan hoto girman laifinsa ya fi na mazinaci. To da Allah ina son ko a social media kai ma ka amsa min gayyatar da a yanzu ni ma na amsa maka. Zan zo har majalisin ka in ritsa ka. Dole sai kai wa mutane bayani, ka fito da maganganu na malamai, ko kuma in ce ka fito da dalilai daga Qur'ani, ka fito da dalilai daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka fito da dalilai daga maganganun magabata na ƙwarai akan maganar da ka faɗa, don dole sai ka kara wannan. Saboda haka ni ina mika maka goron gayyata, in dai har da gaske kake yi zaka kara wannan maganar, to duk ranar da ka saka ka kirawo ni, ka faɗa a social media kowa ya ji. Zan zo in tarar da kai a inda kake, zan zo in zauna, ka buɗe littafi, gani ga ka, mu gani, mu tattauna, daga inda ta tabbata ko maganganun da ka faɗa suka tabbata. In kuma maganganunka ne, a ranar ba ni zan karyata ka ba, za ka karyata kanka da kanka. Wannan shine goron gayyata da nake aika maka. In har ka shirya, ga goron gayyata nan. Wannan kenan. Sannan kamar yadda na faɗa, lallai ina so manyan malamai su haƙura da ƙoƙarin lallai sai sun wai mutane sun fahimci abubuwan da suke ƙoƙarin faɗa akan maganar hoto. Ku manta da su kurum, dama ba su irin waɗannan mutanen ba su shirya su fahimce ku, kuma ba su shirya su gane ba. Wannan kenan. Kamar yadda aka sani, muna kan hadisi na ina jin 25 a wancan, ko 20 da haka ne, 25, domin mun yi hadisi na hadisul khamis wal 20. Yanzu insha Allah za mu tashi akan hadisi na 26.